Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanku da zuwa tashar mu mai suna Duniyar Al'ajabi ce. Tashar da ke binciko da kawo muku abubuwan ban mamaki, ban al'ajabi, ban nishaɗi da ke faɗin sassa na wannan duniya. Amma kafin shirin namu na idan wannan ne zuwan ƙarshen mu ta farko ko kuma ka haɗe kana zuwa ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, to muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Al'adun aure guda biyar masu ban al'ajabi a faɗin duniya. Auren dabba. A wani yanki da ke ƙasar Indiya sun yarda da auren dabba. Mace za ta auri dabba kafin auren namijinta, musamman idan ita mummuna ce, domin korar baƙin aljanu. A bisa al'adar tasu, mace za ta auri kare ko biri ko akuya. Za a sha shagalin auren amarya da dabba, sannan kuma za a kai su gida su tare, sai dai amarya ba ta da ikon da za ta tara da dabbar. Ƙabilar Banyankole ƙaramar ƙabila ce a ƙasar Uganda. Nauyin aure ya rataya ne a kan 'yar uwar mahaifiya. A yayin da za a yi aure a wannan ƙabila, ƙanwar mahaifiyar amarya za ta sadu da ango domin tabbatar da yiwuwar haihuwarsa, sannan kuma da tabbatar da ƙarfinsa a matsayin na ɗa namiji. Sannan ita ma amarya za a bincike ta ciki da waje domin tabbatar da budurcinta. Idan an tabbatar kuma an samu abin da ake so, za a ɗaura aure. Idan ku har ba a samu ba, haka za a yi ta yi har a samu wanda yake da ƙarfi, sannan a aura wa 'yar tasu. A ƙabilar Punjab, yawa daga cikin mutane suna shiga auren mace ɗaya. Mace za ta iya auren namiji shida zuwa sama, sannan kuma mazajen sun yadda su raba kwana a tsakaninsu domin jin daɗin matar tasu. Za ta yi mu'amala irin ta aure da su, sannan kuma a duk lokacin da wannan mace ta samu ciki, ɗanta na farko za a bawa babban cikin mazan nata ne. A ƙabilar Beban kuwa, ango da amarya daren auren nasu gamayya ne. Ma'aurata da yawa za su haɗu a wani babban ɗakin kwana inda kowa zai fito ya nuna ƙwarewarsa ta fannin jima'i a kan amarya. Haka shi ma ango zai fita domin ya nuna tasa bajintar. Kaɗan daga cikin wasu al'adu masu ban mamaki na aure da muka samo. A cikin shirinmu na gaba za mu zo muku da wasu ƙarin al'adun. Ku dai kawai ku kasance da mu ta hanyar danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen namu. Mun gode.